Masu sauraro, Assalamu alaikum, tare da fatan alkhairi a gare ku. Zuciyar Rima kashi na uku. Bismillahirrahmanirrahim. Janye riƙon da yi mata ta yi, ta matso dab da kunnensa ta amsa da cewa, abin da ka aikata shekarun baya, da fatan ka gane me nake magana a kai. Daskarewa ya a wurin har sai da ya ji karan ƙaran kulle ƙofar falonta, sannan ya dawo hayyacinsa firgit. Sai kuma ya ɗiba da sauri ya rufa mata baya. Amma kawai da ya ci da Abi ya sako don zuwa masallaci. Ya sa ya sunkuyar da kai. Bai kalle sa ba, ya yi gaba yana cewa, Malam Ango, taho mu je gaida sarki mai cikakken iko ga dukkan bayi. Bayan sai biyo yana noƙewa cike da ladabi. Wannan halin naka ya sa ni jajirce ganin ka auri 'yar uwarka domin natsuwar Karimatu ya iso. Wallahi ina tausayin abin da ya faru da ita a baya. Haka ina kan yaba maka da sadaukarwar da ka yi. Allah ya muku albarka, ya ƙara danƙon zumunci, ya sa mu ce gara da aka yi. Shiru ya yi mai nuna jin kunya. Murmushi Abi ya saki mai sauti yana ci gaba da cewa, su ku na nan tafi gobe da misalin ƙarfe 10:30 na safe. Ka shirya zuwa tarbarsu a kan lokaci. In kuma kana da uzuri, sai na Nafisa da Karimatu su je. Zan je, Abi. Madalla. Daga haka suka ƙarasa cikin masallaci daidai an so mu tada iƙama. Rima na isa ɗakinta, Dauda ta faɗa ta fashe da kuka. Tana shafo inda yatsunsa suka kwanta. Yaushe ne zan rama jari da Sagir ke yi min ne? Tabbas zan so ganin sa cikin damuwar da jama'a za su shaida a kaina ya same ta, wanda a lokacin zuciyata za ta cika da farin ciki. Lokaci na zuwa Rima, ki ƙara haƙuri domin aiwatar da karatun ruhinki shi ne mafita daga samuwar cikan burinki na ganinsa cikin rashin kwanciyar hankali. Motsa kai ta yi don ta gamsu da zancen zuciyarta. Sai ta gabatar da wanka da ruwa masu sanyi game da ɗauro alwala. Bayan ta idar da sallah, sai ta ɗauko Alƙur'ani ta soma tilawa a cikin zuciyarta. Har zuwa sanda aka kira sallar isha'i, ta tashi ta gabatar, nan ma ta jima zaune tana azkar. Kafin ta miƙe ta koma gaban miro, ta shafa Love Nature cream, ta murza farar powder tare da shafa lip gloss, ta shafa GDT Humaira a inda ya dace. Sai ta koma gaban closet ta ɗauko material, riga da skirt mai ruwan madara, mai ɗauke da manyan fulawa baƙaƙe. Ta sanya sannan ta ɗauko ƙasa cikin izza domin ta san wa za ta soma tayarwa a falon a daidai wannan lokacin. Ilai kuwa Sagir ta samu yana zaune riƙe da laptop yana latsawa cike da ƙwarewa. Bata kalli inda yake ba saboda tana ji a jikinta. Tun daga fitowarta ita yake kallon. Direct dining area ta nufa kafin ta zauna. Ta jiyo amon muryarsa cikin bata umarni. Zo nan. Cak ta tsaya nuna alamun ta ji abin da ya ce. Amma maimakon ta dawo ɗin sai kawai ta ƙarasa wurin ta ja kujera ta zauna inda ta fuskance shi suka haɗa idanu. Ta ware nata cikin yi masa magana da ido mai nuni da alamun lafiya. Miƙewa ya nufo inda take. Duk da ƙirjinta ya buga amma sai da take ta kafe shi da idanu har ya iso. Ya zauna a kujerar da ke fuskantar ta. Fuskar nasa a ɗaure. Sai kuwa ta murmusa domin abin da ke saurin sanya ta farin ciki shine ganin damuwa akan fuskarsa. Kina son rasa haƙoranki ko? Inda kai ne sanadin haka ba zai taɓa ɓata min rai ba, saboda masoyi ne ya ga dacewa masoyiyarsa ta dawo aminiyar tsofaffi. Dariya da aka kwashe da shi ne ya sanya shi gano dalilin sanyin salon maganar tata. Sai ya murmusa yana yaba wa iya munafuncinta da babban yatsa. Thank you. Ta furta masa cikin auna masa mugun kallo, amma cike da iya taku wanda ga mai gani ɗauka zai kallon ƙauna ta sauke masa. A gaskiya ban taɓa ganin masoya masu bawa soyayya haƙƙin irin ku ba. Zan so Sista Rima ta zama malama na ko na zama mai iya dashen ƙauna a zuciyar Habibina ya yi Steve. Ba ki da kunya ko nafi. Sagir ya ambata yana watso mata da kuwa. Ta koma bayan Rima tana dariya. Dawo ki zauna da so mu koya miki domin ba ƙarya kin gama dace da masoyi wanda ke miki ƙauna na gaskiya da babu son rai balle zalunci game da munafunci. Sannan ke ɗin dai yake so ba kyawun fuska ko jikinki ba. Babu wasu mazajen da ke yin su don mugunta da wani manufa nasu na ɓoye.
Wallahi kam a wannan fannin Habibi na ya kere wa sa'a tamkar yadda ke ma kika kere. Haka ne my sis, sai dai mu yi fatan su ɗore a hakan ba tare da sauyin halayya ba. Amin amin. Suka haɗa ido da Sagir. Ya cije lips ta murmusa tare da kallon na fitacce. Ƙanwar mu, to ki zuba masoya abin da suka fi so da muradi. Rankwashi ta ji a saman kanta ta kalli daga inda ya fito. Sanaya ce tsaye tana watso mata harara. Sai ta soma dariya ƙasa-ƙasa tana cewa, duk na ƙosa su Ummi su dawo ki koma inda kika fito ko na huta da saka min ido da ke akan masoyina. Mara kunya banza. To ina nan har sai an yi bikin ku. Ware idanu ta yi tare da kallon Sagir a maraice ta ce, kana jin ta ko masoyi? Gyaɗa kai yayi yana furta, ina bayanta ta zauna da mu ba mu gaji da ganin ta ba saboda mijinta bai dawo ba. Zama kaɗai ce zai dame ta. In kuma kina ganin ta koma to ke ce za ki bi ta ki ɗebe mata kewar mijin har ya dawo. Ba na tare da kai Malam Sagiru, wannan ɗaure ƙarya al'aura ce. Shin ta ina kaga amarya na zuwa zaman gidan wata? Yau ya yi safe, sanar da shi gaskiya dai, tunda yau ya so mu kware masoyiyarsa bayan a gaban jama'a. Kai Rima, wallahi rashin kunya ki ya so mai yawa. To na yi shiru gwaggwa na fi, amma dai ba za ki hana ni ambatar Hajiya Anti Sana ta wuce gidan mijinta ba ko? Eh wannan kam ya dace ta koma. Ai ta sha miya kusan wata ɗaya fa muna tare. Dama nan tafiyar su Ummi ta zo da sun dawo zaman me za ta yi da mu? Ai gara ta koma ta samu ladan zaman gidan miji ita ma. Wato in na fahimce ku, na takura ku shi yasa kowa ke fatan su momi su dawo na wuce gidana ku sakata ku wala ko? Eh ya kamata ki koma dan mu ba iyayen kawai ba ne. Suna dawowa washe gari za ki wuce ɗakin ki. Suka tsinkaye murya Abi a saman kansu. Duk suka rusuna cike da girmamawa. Sai da ya zauna sannan suka koma mazauninsu. Suna jero masa gaisuwa. Ya riƙa amsawa cikin sakewa kamar koyaushe. Daga nan wurin ya koma tsit, kowa ya mai da hankali kan cin abinci. Na Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam. Sai da suka kammala falo suka da suka kewaye Abi. Ya so mai yi musu nasiha akan amfanin zumunci da falalar da mai sada zumunta ke samu tun a duniya, wanda ciki har da yin tsawon rai. Sosai da shi ya ratsa zukatansu tare da sanyaya musu jiki. A ƙarshe ya kira sunan Sagir da Rima suka amsa a tare cike da ladabi. Ya ja numfashi game da yin jim yana kallon su, sai duk jikinsu ya sake yin sanyi. Zuwa can ya ce, ina alfahari da ku musamman kai Sagiru, domin ka nuna halacci wanda nake yi ma addu'ar samuwar zuri'a masu albarka. Godiya nake Abbi. Ya ambata yana sauke Rima kallon kin ji ko? Murmushi ta yi tare da matsuwa kusa da kafar Abbi ta suma matsa masa a hankali tana cewa, Abbi, mun fi kowa alfahari da kai a matsayin uba wanda kowa ke burin samun irinsa. Allah ya ƙara maka lafiya da nisan kwana, mu jima tare da kai. Amin. Ya ambata yana mai shafo kanta, ya yi addu'a ya tofa mata. Ta kalli Sagir a fakaice, ta ɗage masa kira. Ya ɓata rai ta murmusa tare da miƙewa. Ta yi musu sai da safe ta haye sama. Abi ya dubi sauran ya ce, to Karimatu ta ce wa kowa ya je ya kwanta. Ni ma na ce sai da safe, ɗiyoyin albarka gaba da baya. Cike da walwala suke yi wa junansu fatan tashi lafiya. Ba jimawa falon ya koma tsit game da yin duhu domin an kashe fitilun falon. Cikin sanda Sagir ya fito daga ɗakinsa ya nufi sama. Ya tura ƙofar ɗakin Rima ya ji ta kulle. Ya zura sufayaki ɗin ɗakin da ya mallaka ya ji a dai a kulle yake. Sai ja tsaki ya sauko da sassarfa. Suka haɗa ido da Sanaya. Tana da zaune tana latsa wayarta. Cikin dabircewa yake kallonta yayin da ita kuwa ta kau da kai ta nuna tamkar bata gan shi ba. Sai shi ma ya share ya nufi hanyar da zai sada shi da ɗakinsa. Zo nan Sagir. Ta furta cikin murya mai nuni da ɓacin rai. Ya dawo da baya yana tsare gira. Ta nuna masa kujera ya zauna. Ta dube shi na daƙiƙu kana ta ce, wannan wani kalar hali ne ka ɗauko da mu san kowa da shi ba a cikin wannan zuri'a? Shiru bai amsa ba. Ta girgiza kai tana mai sake cewa, to wannan ya zama na farko kuma na ƙarshe. Domin idan ka sake na kuma ganin ka da idona, wallahi za ka sha mamakin hukuncin da zan saka Abbi ya maka. To me ne ne Anti Sana? Au, baka yi komai ba kake nufi?
Na san na je mu yi hira da Mira, na samu ta yi bacci na dawo. Na ganki zaune bayan kowa ya shiga bacci. Kai da ka tafi wurin Rima, in ce baka yi wa kowa sallama ka shiga bacci ba? Shiru bai amsa ba. Ta za tsaki ta ɗora. Kada ka sake na ce, domin ƙaddarar da ya same ta a baya bai zama hujja da zaka soma bibiyar rayuwarta ba. Alhalin ka fi kowa sanin yadda abin ya afku tare da ɗaukan ƙaddarar da hannu bibbi da muka yi. Haka ba wa kowa mamaki na ambata zaka zama mijinta. Shin me yasa kake son ɓata wannan halaccin bayan saura kwanaki kaɗan ya rage ku zama abu ɗaya? To ki min afuwa, amma ba abin da kike zargi ya kai ni ba. Na so mu kammala wani magana ne a wannan daren. Ya wuce, in Allah ya kai mu gobe kwa yi maganar. To na gode, my special aunty. Tafi ka kwanta, gobe da aiki ga zuwa ɗauko su Ummi. Miƙewa ya shige koridon da zai haɗa shi da ɗakinsa. Sanaya ta raka bayansa da kallo tana girgiza kai, sai kuwa ta furta. Tabbas akwai wani abu. Shin ko me suke ɓoye mana? Siririn tsaki ta ja ganin ta kasa gano amsar. Sai ta miƙe ta shige ɗakin Ummi inda a nan take kwana. Washe gari da aikin tarbar su Momi suka tashi. Inda Rima ta bi ɗakunansu ta gyara mai aiki ta leƙo tana cewa, yau an hutar da mu dafa abinci da masu gida kenan. Eh baba, ku yi naku kawai don yau kowa girkin Gimbiya Rima zai ci. Da kyau, mai kyawun hali sama da kowa a gidan nan. Aikam tana rufe baki na fi da soma masifa. Da sauri Baba Uwale ta ɓace a wurin. Suka saka dariya. Kun ga tsohuwar can ta san kan neman magana kamar me? Na farta furta cikin watsawa inda Baba Uwale ta tsaya harara. Tamkar ita ce a tsaye. Ai gaskiya ta faɗa don na fi kowa kyawun hali har da kyawun komai. An yi haka ne kuwa, Gimbiya Rima? Tambaye ta dai Anti Sana, kuma ba wata gimbiya domin ita ba 'yar sarkin ko ina ba ce ehe. Wata dai baƙin ciki zai yi ajalinta in bata daina adawa da zamowa ta gimbiyar gidan nan ba. Da fa za ta sake magana, Sanaya ta ɗaga mata hannu, gami da nuna mata stew da ke shirin ƙonewa. Dole ta yi shiru, Rima ta yi wa ƙeyar ta gwalo. Sanaya ta sauke mata duka a baya. Ta fasa ihu, aika na ta kwashe da dariya. Sai dukkan su lamarin ya ba su dariya. Haka suka ci gaba da aikinsu cikin raha da juna. Sanaya na rabon faɗa idan halin nasu ya motsa, wanda kowa ya san haka suke in dai suka haɗu wuri ɗaya. Misalin ƙarfe 9:30 suka gama komai, har sun shirya sun zauna a falo, kowa na ɗaukin ganin isowar iyayen nasu. Sagir ne ya fito da sauri yana duban Rima kafin ya furta kalma. Ta dafe gefen kanta. Sana'i ta kalle ta ta girgiza kai, sai ya fice da sauri ba tare da ya yi magana ba. Langaɓewa Rima ta sake tana cewa, mara ta ciwo, na san lokaci ne yayi amma ba na mutuwa ba. Allah ya kawo miki sauƙi. Amin. Lalaci ne fa anti, da kuma ba ta sarka yayi Sagir tarbar su Ummi. Shi ma gara hakan ai, tun daga masu son zuwa na yi yana yi musu wulaƙanci. Ki da an yi mai surutun tsiya. Kai, haba dan Allah. Tana ambata ta miƙe da sauri ta fice zuwa garden. You see, ai na sanar miki ciwon lampo ne, don ba ta ciwon komai idan baƙonta zai zo. Takan yi mana idan ta sha kayan zaƙi. To ai kina tare da mu, ba ta sha su ba. Haka ne, maybe ya canza mata ne. To Anti Sana, na amince don maganar ki. A'a Nafi, kuka fahimtar junanku domin gano wani lamarin da ya shige wani mu duhu. Insha Allahu anti, amma da kin so sami inda ke min ƙaiƙayi akan wani lamari da na kasa gane shi tsakanin Rima da yayi Sagir. Mai da hankalin da kan Nafi Sanaye ta yi, inda ita kuma ta ci gaba da cewa, a da na so yin magana da Mummy, amma jin kalamanki sai na ga dacewar na so mai da ke. Wato ina lura da su tunda maganar bikin ne ya taso suke ɓoye wa dangi wani abu wanda na yi nazari yana da muhimmanci a gare mu da mu san abin. Ɗan tsaki Sanaya ta ja domin ta zaci ta gano bakin zaren ne da ita ma take zargi. Anti, ko ki san abin da suke ɓoyewa ne? Eh, na sani, wanda shine kowa ya sani, wato babu komai tsakaninsu sai ƙauna mai tsafta da bawa juna kulawa ko gaban waye. Da haka ke ma ki fahimce su a wannan sigar. Sannan kada na jikin tarmomi da wannan shiriritan zancen, domin za ta iya dagula komai saboda ƙaunar da ke yi wa Rima na daban ne. Wataƙila ma ki janyo wa kanki fushinta har in zo in ba da haƙuri. Gaskiya ne anti, ai na gode da tunasarwarki. Ba komai, yanzu da so ki taya ni sama wa Ummi drink don mun manta ba ta shan masu gas.
Wai, ai kam taho mu je anti, kada rayukanmu ya ɓaci a ranar murna da Ummi ta fi nefa matsala. Duka ta kai mata ta gwabce tana dariya. Rima kam zama ta yi a saman ciyawar garden wanda ke shan gyara, shi yasa a koda yaushe ke zama lub-lub da shi. Ta miƙe ƙafa tana kallon saƙon da Abdulbasit ya turo mata ta Gmail. Ɓata rai ce tana mai furta. Ba dai ka tafi ba? To ka kiyaye ni da wani tambayar lafiya na da ƙaninka. In kana son samun lafiyarsa ka kira shi, ko ka tura masa shi ma saƙon. Ta ja dogon tsaki tare da kashe wayan ma baki ɗaya. Ta tsira wa talo-talo ido inda take ta hura jikinta tana fitar da iska cike da nishaɗi. Dabbobi kun huta wallahi da Allah ya halicce ku cikin zuncin da ba sa tunani balle damuwa ya nemi saka muku ciwon zuciya. Sai ta share hawayen da ke shirin zubo mata tana mai furta. Ni ce wai zan auri Sagir. Da babban magana kam, na sani aiki ne ja a gabana, amma zan yi amfani da kalma kalaman yaya Ebi domin sama kaina farin ciki sama da sama wasu. Kada ki manta ya ce ki yi nazari kafin aikata komai. Yes, ina kan yin nazari ne, kuma ina da tabbacin karatun da kike ta samu ita ce mafita yake zuciyata. Ta furta tana sake nutsuwa cikin yin nazari ga mafitar nata, wanda ke sanya dubban mata cikin kunci, amma ita ga alamu farin ciki take samuwa. Ƙarfe 11:30 na safe. Motar Sagir ya sanyo kai gidan yana gyara fakin. Su Ahlan da Aslam ‘yan biyun Momi suka kewaye motar suna tsalle cike da murna. Hayaniyarsu ya janyo hankalin Rima da ke bitan wasiƙar jaki. Ta nufo harabar gidan cikin sassarfa. Tana isowa daidai sun fito ta rungume Momi tana cewa, "Barkanku da dawowa daga wuri mai cikakken tsarki. Yau mai diya, da fatan mun same ku lafiya. Alhamdulillah, to masha Allah." Sai ta sake ta ta koma kan Ummi da ke duban ta cike da farin ciki. Kamo hannunta ta yi ta sambata sannan ta ce, "Ummi na saniya ibada." Yauwa alhamdulillah Karimatu na. Ummi, kin cika min alƙawari kuwa? Wannan wajibi ne, domin abin da na so mu ambata kenan sanda na tsaya gaban Ka'aba, kuma ina da tabbacin Allah ya karɓa. Wani tsalle ta daka kamar yarinya, sai kuma ta sunkuya ta kai goshinta ƙasa. Ta jima a haka sannan ta ɗago cike da farin ciki. Suka haɗa ido da Sagir, ta ɗage masa gyara cikin cewa, "Yallaɓai, Ummi na ta gama min komai domin ta kai min kukana inda hawaye na zai ƙare, saboda addu'ar bakin mahaifiya na daban ne da na bakin kowa." Tana rufe baki ta juya da gudu zuwa cikin falon. Ta faɗa saman kujera ta kife fuskanta a hannun kujera. Tana ci gaba da murna a lokaci ɗaya kuma nutsuwar ruhi na samuwa gare ta, wanda bata yi zato ba. Jikin Sagir yayi sanyi. Yana kallon su Ummi suka rufa mata baya, su ma cike da walwala. Sai ya koma cikin mota ya yi mata ki ya fice daga gidan yana jin matsanancin faɗuwar gaba. Me yasa na aikata? Shi ne kawai abin da ya iya ambata. Bai ankara ba ya saukan hawaye a saman kumatunsa. A rikice ya yi fakin gefen hanya. Ya tsira fuskarsa ido ta miro, wanda har lokacin hawaye ne ke zubowa. Me hakan ke nufi? Kenan Rima na dab da yin nasara akan ƙudurina? Girgiza kai yayi tare da kaiwa sitiyari duka ya furta. No, bata isa ba. Ni ke da nasara, wallahi in har ina numfashi sai na aure ta. Na rayu da ita ko da hakan na nufin mutuwarta ne, saboda tsanar da ta yi min. Ya jima zaune kafin hawayen ya ɗauke, sakamakon zafin da zuciyarsa ta ɗauka. Da ma ruhin, dama ruhin da ta yi ne hawayen ya samu damar fitowa. Ya gyara fuskarsa tare da mun ɗinsa, ya kunna motar ya nufi supermarket da ke kan layinsu. Ya ɗigo Rima kayan zaƙi wanda ya san ta fi so, tare da fresh milk ya nufo gida cikin walwala don nuna mata ya fi ta murna da farin cikin da take ciki. Duk suna kan dining har Abbi, domin sai lokacin kowa ke gabatar da breakfast. Ya yi sallama suka amsa. Ya iso ya gaida Abbi ya amsa sannan ya ja kujera da ke fuskantar Rima ya zauna yana kallon ta. Wacce da ya tamkar bata san da shigowarsa ba, amma fuskanta cike fal yake da murmushi. Hayiri, keep silent Sagiru. Sef ya ambata a hankali. Ta masu sauraro, bari mu dakata a nan. Sai ku dakace mu a zuwan shiri na gaba kafin nan nake cewa assalamu alaikum.
Masu.